A rahotonmu na yayi a wannan makon, za mu yi duba ne a kan bridal ashoke, wato ashoke na ɗinki wanda amare ke amfani da shi a lokacin biki. Ashoke wani muhimmin kayan gargajiya ne daga ƙabilar Yarabawa a Najeriya. Ana ɗaukarsa a matsayin tufafi na musamman da ake sawa a lokutan bukukuwa kamar aure, suna da sauran manyan al'adu. A yau, ashoke ya zama ruwan dare musamman a bikin aure, inda amarya da ango ke amfani da shi don nuna al'ada da daraja. Kalmar ashoke na nufin tufafin sama ko tufafin ƙasa mai tudu, wanda ke nuni da cewa asalinsa daga yankunan tudu ne na ƙasar Yarabawa, musamman a garuruwa kamar Iseyin da Oyo. Tun zamanin da, ana sarrafa shi da hannu ta hanyar amfani da zaren auduga ko siliki, kuma ana ɗaukarsa a matsayin alamar arziki da martaba. A da, sarakuna da masu hannu da shuni ne ke iya sanya shi saboda wahalar sarrafawa da tsadarsa. Amma a yau ya zama gama gari ga mutane da yawa, musamman a bukukuwan aure. Akwai nau'o'in ashoke kamar alari, shi ne mai duhu, an fi danganta shi da sarauta, sai kuma sanyan, wato launin ƙasa mai haske, da kuma etu, shi ne mai launin shuɗi da fari. A lokacin bikin aure, ashoke na taka muhimmiyar rawa wajen kwalliyar amarya da ango, inda amarya ke ɗinka shi tare da haɗa shi da ado na zamani ko duwatsu, inda shi kuma ango yake haɗa shi da hular Yarabawa. A yau, ashoke ya samo sababbin salo da canje-canje, inda a yanzu ake amfani da na'ura wajen sarrafa shi maimakon hannu, kuma ana amfani da shi ba iya bikin aure ba, har manyan taruka da bukukuwa. Haka kuma ashoke ya samu karɓuwa a duniya, yadda ake nuna shi a manyan dandalin kayan ado na duniya. Ashoke al'ada ce mai daraja daga al'ummar Yarabawa. Duk da canje-canje da zamani ya kawo, har yanzu yana da muhimmanci a aure da sauran bukukuwa. Sannan ya haɗa tarihi da zamani, kuma yana nuna ainihin al'adun Najeriya a duniya baki ɗaya. Rahoton yayi kenan, ku biyo mu wani makon don jin me ake yayi.